Wannan zamanin namu, wa min tilkal asnami, yace yana daga cikin jumillan gumaka da ake wa bauta, qabru rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai masu mishi raddi suka ce wa hazihi riddatun sariha, suka ce ga tamalan sunnan kafa ta kai ka tabaro, ka fita daga ahlu sunna ka zama an ahlaka sunna, ka yi ridda. Wa shatmun qabihun, suka ce wannan kuma mummunan zagi ne aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, li sayyidil mursalin, ga shugaban manzanni, allazi da'a rabbahu, wanda tuntuni tun kafin ya koma ga rahamar Allah ya roki Allah, yayi addu'a, wa du'a'uhu qat'ul ijaba, shi kuma addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato a yanke karɓaɓɓiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan tu'bad, Allah kada ka sa kabari na ya zama gumki da ake wa bauta. Annabi ya roƙi Allah kar Allah ya sa kabarin shi ya zama gunki da za a bautawa. Allah ya karɓi addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai ka zo ka ce kabarin annabi ma gumki ne da ake wa bauta.
Subhanallah.
An gane? Amin. To don haka irin karantarwarsu ne. Idan da muke cewa Shehu Tijjani ya faɗa, Shehu Ibrahim ya faɗa, shi yasa kake cewa a bar wannan kawai a koma ga kitabu sunna, ba sai an ce a Sheikhul Fulani. To gashi muna cewa Shehu Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗa, yana koya muku irin tarbiyya irin taku. Malam Ibn Abi Shayba ya fiddo a cikin musannaf ɗin shi juz'i na 6 shafi na 102 da isnad sahih, yace bi isnadin sahihin, da dangane wanda yake ingantacce. Haddathana Abdatu ibn Sulaiman an Sa'id ibn Sa'id qala lahiqani Nafi' ibn Jubair hina saraftu min al-maghribi. An gane ko? Sa'id ibn Sa'id ya faɗa ya ce Nafi' dan Jubair ya riske ni, ya tarda ni lokacin da nake komowa daga Maghrib. Faqultu, sai na ce ma sha'anuka, me ke tafe da kai? Faqala, sai ya ce iza maratta, na rugo wajenka ne dan in maka wata wasiya. An gane? Idza maratta ala qabrin nabi sallallahu alaihi wasallama, dan in faɗa maka cewa idan ka shuɗe ta wajen kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa qul assalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, kace aminci Allah ya tabbata akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa rahmatullah, da rahmar Allah. Fa inna shaytana yaqul, yace in ka faɗi haka a wajen kabarin annabi sallallahu alaihi wasallama, shaydan atake zai ce la suhbata, wannan mutum ba abokin tafiya ta bane, ya tsira daga sharri na. Yace fa iza dakhalta ala ahlika, idan kuma ka zo zaka shiga gida wajen iyalanka, fa qul assalamu alaikum, kace assalamu alaikum. Fa inna shaytana yaqulu la mabita, shaytan zai ce kai wannan gidan ba wurin bacci. Fa iza ataita, fa iza utita bi asha'ika, idan aka zo maka da abincinka, fa qul bismillah, kace bismillah. Fa inna shaytana yuwalli khasi'a, shaytan zai juya baya na kaskance taɓaɓɓe. Ya qulu li ashabihi, zai riƙa faɗawa abokansa irin sun ya ce la mabita wala asha'a, wannan mutum fa taurin kanshi yayi yawa, komai sai ka ambaci Allah, komai sai ka ambaci Allah. Gidan shi gashi ya hana a kwana a gidan shi, ya hana cin abinci a gidan shi. Shedan zai faɗi wannan. Yawwa, maganan da yayi na uku da yace a darasi da ya gabata na ce ubanka, yace akwai hadisin da yace haka, yace akwai hadisin da yace haka. To ai alhamdulillah, cewa ubanka ba ka da uba ne, ina ce ubanka. A yo me matsayin ubanka da kuma matsayin fadar Ibn Taymiyyah da yace mutane ba fa'ida ta zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, balle a riƙa zuwa ana wani sallama. Yace kullum ba suna wa Annabi sallama a cikin sallah ba? Ai sun riga sun wadatu, ba kan shi muke magana ake wannan talikin ba. To dan Allah dora wa'annan maganganun guda biyu a cikin bisa sikeli, kafin domin wanda ya fi muni. Na ce ubanka misali, Ibn Taymiyyah kuma yace ai mutane ba wani fa'ida, ba wani amfani cikin zuwa su wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam su mai sallama. Kuma ko Ibn Taymiyyah bai faɗa ba, a duk duniya gaba ɗaya babu malami na musulunci da ya ce mutum ya yi ɗamara ya je da zamman ziyaran kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sabon Allah ne, maimakon lada zunubi za a samu. A duk duniya ba malamin da ya faɗi wannan sai Ibn Taymiyyah. To dan na ce ubanka, Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa shi ya haɗa da uwarka ma ko. Dan haka anan za mu takaita da fatar Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah kai mu lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.